Baba Lili ne min wannan abun. Yaran Baba Lili ne suke min wannan abun. Ba na sata, ba na mugun abu. Ni dai ban ne duk duniya ta shaide ni dai ban a sha. Amma ka sa.
Wato assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A na ga abubuwa sun ta faruwa da ɗan Madara, na ga mutane sun fito, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. So ni ma barin zo in faɗi ra'ayina akan wannan kadiya. Abin da yake faruwa shine, na farko bana goyon bayan yadda aka bi wajen hukunta ɗan Madara, kamar cin zarafi, an hurga shi a bayan mota ana dukan shi, kuma duniya tana gani ana bidiyo. Wannan cin zarafi ne. Ko Allah ma da ya halicci ɗan adam, Allah ya karrama ɗan adam. Ɗan adam mutum ne mai daraja, ɗan adam mutum ne mai karamci, wanda Allah da ya halicce shi ma ya karrama shi. So ba mu ji daɗin hanyar da aka bi wajen hukunta shi in ma da yayi laifin da ake tunanin yayi ba. Ba mu ji daɗi ba, kuma ba ma goyon bayan a dinga hukunta mutane idan sun yi laifi ta hanyar da aka ba aka hukunta shi. Amma akwai abu ɗaya, biyu zuwa uku da nake so mutane su fahimta. Idan kuka ji magana da ɗan Madara yake yi, shine yana maganan cewa an ci zarafinsa, shi baya komai, baya sata, matsalarsa dai kawai shine sha. To ɗan Madara, bari mu gaya maka gaskiya, saboda soyayya da kuma jin kana burge mutane ba zai hana mu mu gaya maka gaskiyan abin da yake ranmu ba. Dan Madara, wallahi tallahi gwara a ce wani lokaci ma sata kake da shaye-shaye. Gwara mutumin da yake bin mata da mutumin da yake shaye-shaye. Hujjata da dalili na na faɗan haka shine, idan kana shaye-shaye a lokacin da ka bugu, zaka iya zuwa ka bi mata ka yi zina, zaka iya zuwa ka saci abin mutum baka san kayi ba, zaka iya zuwa ka kashe mutum baka san kayi ba, zaka iya zuwa ka fita a musulunci gaba ɗaya ma a lokacin da kake maye baka san ka fita ba. So in dai haka ne kuwa, illar shaye-shaye tafi illar neman mata. Mu gaya wa kanmu gaskiya, illar shaye-shaye tafi illar neman mata, saboda a lokacin da kake maye, duk wani nau'in saɓon Allah da Allah ya haramta kana iya yi baka san kayi ba. Duk nau'in saɓon Allah na duniya zaka iya yi a lokacin da kake buge. Ashe shaye-shaye ba wai abu ba ne da kake ɗaukan shi common, kake cewa kawai ni matsala ta. Har mutane suna bidiyo suna cewa mu fa mun sani baya sata, matsalar shi shaye-shaye. To shaye-shaye babban matsala ce, babban ƙalubale ce a cikin rayuwarsa. Ba mutum shi yake siya wa kanshi ba, Allah ke jarrabarsa. Amma fa hujjar da ɗan Madara yake kai na cewa Allah da ya yi ni ya fi ni son in shiri balle kai, wannan ba hujja ba ne. In ka mutu ka je gaban Allah da wannan hujja, kona ka zai yi. Ba kai saka je ka cewa Allah wai kai ne Allah, kai ne baka shirye ni ba. In zaka san abin da kake kuskure ne, ka daina, ka daina. Duk wani gata da ake wa mutum a social media, kana ɗaya daga cikin mutumin da aka mai gatan da ba a kowa ba a duniyar TikTok. Har ƙasa mai tsarki aka tura ka, wanda ba da kuɗin ka ba, saboda ana so ka shiri ka daina abin da kake yi, saboda kiran sunan annabin rahama Muhammad Rasulullahi da kake yi. Ka je ka yi ziyaran kabarin annabi, ka je ɗakin Allah. Duk wannan bai sa idan ka dawo ka gane cewa ga abin da ya kamata ka yi mai kyau mutane su gaba da taimakon ka ba. Ka dawo ka ci gaba da shaye-shaye. Wace gata kake so a maka? Wani soyayya kake so mutane su fito su maka? Wani goyon bayan kake so mutane su yi? Ba na goyon bayan abin da aka maka fa, ban ji daɗi ba, amma ina so ka gane cewa kana cikin matsala, kana cikin bata, kana cikin matsala, kana cikin bata. Jama'a, ku daina rufe ido akan soyayyar mutum a social media. In yayi gaskiya ku gaya mai, in yayi ba gaskiya ba ku gaya mai. Sannan ɗan Madara, kullun kana ɗaya daga cikin wanda kake kiran sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kowane bidiyon ka. Ya kamata matsayinka na cikakken masoyin Annabi a dinga ganin wasu ɗabi'u da yake nuna cewa kana biyayya wa Annabi. Wallahi jama'a, babu wanda ya kai mutanen mu ƙaryar san Annabi. Mutum ne duk kalmarsa Annabi, amma a ɗabi'un shi babu Annabi. Mutum ne duk tafiyarsa da wani komansa Annabi, amma idan ka gan shi babu wata siffa da take nuna maka shi mabiyin annabin ne ko kuma yana bin koyarwar annabin. Ya kamata mu musulmai da muke son Annabi a dinga ganin ɗabi'un annabin a tare da mu, a dinga ganin kyawawan ɗabi'un da za a gane annabin namu annabin gaske ne, kuma annabin namu shine ingantaccen annabin da ya kamata kowa ya bi abin da yake yi. Amma mu muke nuna ma waɗanda ba musulmai ba cewa addinin namu ma har yanzu akwai tantama a ciki. Tunda me? Babu wani abin da wani zai gani a cikin ɗabi'unmu da zai nuna mai cewa annabinmu ya zo mana da gaskiya kuma mun bi. Jama'a, an za mu gaya ma kanmu gaskiya mu faɗa fa. Kuma wannan yaron faɗa ya daina shaye-shaye babban matsala ce, kai ya ɗauke ta ƙaramin abu kamar yadda kuke bidiyo kuke cewa wai matsalar shaye-shaye ba ƙaramin matsala ba ce a cikin rayuwarsa. Allah ya shirye mu, masu yi Allah ya sa su daina, mu da ba mu yi Allah ya ƙara kiyaye mu.